Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Ranar kuce amarya ango sai ku taso.
In aka ce ango da amarya, lalle bikin ga zai tara gayya. Shiri bara aure sai da soyayya, asalin ƙauna ciki za a sa kunya. Mun shaida auren ku Allah yayi, yau tabbas auren ku Allah yayi.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi, auren ku yayi, haɗin ku yayi.
Fari zan sako rabbi mai duka, Allahu shi yake ba da ɗaukaka. Ya mana yau da gobe jibi ma haka, a duka wake na sai na samai maka. Annabi Muhammad riƙe shi waraka, aure sunarsa ce cikin rayuwa.
Ango amarya yau ce ranar ku, a gidan biki ake auren yayi daɗi.
Burin masoya auren so ne, in kun ga taro domin ku ne, kamshin turare duk naku ne, kun ɗauki wanka hasken ku ne. To amarya kin zama auta ta mata, angon ki zai miki duka gata.
Auren ku yayi, haɗin ku yayi, auren
Tumfafi, abin da kuka yi mun kun kyautata mun kuwa? Kun nuna mun mutunci? Ka cire mun ɗan takarata daga sunayen jadawalin wanda za su tsaya takara. Kai ko kunya baka ji? Ka ce ka haɗa ido da ni mu zauna kujera ɗaya da ni da kai, da wani ido za ka kallon?
Kaga Your Excellency, saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Na farko, ba ni na cire shi ba, jam'iyya ce ta cire shi. Na biyu, an yi la'akari da cewa shi ba shi da magoya baya da yawa. Shi yasa aka cire shi aka kawo wanda yake da magoya baya aka sa shi a position ɗin. Ya kamata ka fahimci haka.
Magoya bayan banza, magoya bayan wafi, mu za a gaya magoya baya? Ka manta ni gwamna no is gwamno shekara 8, kuma kafin kai wannan sanata din na ɗanɗana zaƙinsa, kafin ka san waye rep na yi rep, kafin ka san me ɗan majalisa na yi ɗan majalisa, duk a jihar nan, ko ka manta?
Your Excellency, duk mai kawo waɗannan maganganu haka?
Cin amanar da na ga za a yi min ita ta kawo wannan maganar. Ai da ban nuna ma yatsa ba.
Saurare ni. With due respect, Your Excellency, na fahimci cewa ni na zo maka da maslaha, amma kai ba abin da yake ranka ba kenan. To, eh.
Kai! Ku sunkuya min da shi gwiwarsa a ƙasa.
Ah, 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 ah! Ku ya wuri. Your Excellency, menene haka?
Ku ɗaga min kansa. Ku juya kansa gabas. Ku juya kansa yamma. Arewa.
Ku bari, ku bari, ku bari mana.
Gusum. To, ku ɗaga min shi.
Dan Allah, me haka ne?
Ku yi masa lilo, ku yi min lilo da shi.
Ah!
Lilon iya da baba.
Kai!
Ku yi masa lilon iya da baba.
Your Excellency!
Ku yi masa lilon iya da baba.
Ah! Dan ku tsaya, ku tsaya.
Ku ajiye shi.
Your Excellency, ka san consequences din wannan abun da kake sa min? Ka san me zai faru da kai idan na je ga hukuma?
Consequences ɗin ne yasa nema haka. Saboda yanzu zan iya maka kamai wani bai gani ba. Ina da damar da zan sa a batar da kai. Mutane nawa muka batar? Mutane nawa muka sa aka daina jin ɗore su? Wannan ina so in nuna ma so mun taɓa ne. In dai ba za ku bi abin da nake so ba.
Amma kar ka manta ni ke akan kujera yanzu, kuma ni ke da damar da zan sa a yi abin da nake so, saboda na zo inda kake. Babu damuwa, kai ɗan siyasa ne, ni ma ɗan siyasa ne. We live to see.
Zo ka ɗau hularka, zo ka ɗau hularka, zo ka ɗau hularka.
To idan kana so ka san ko kuna so ku fahimci yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake, yaya soyayya ta sa take, to soyayyar manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ba ta tabbata don yawan sallaka, ko ba ta tabbata don yawonka a gari kana kuwa kana kiraye-kirayen sunansa ko waɗansu abubuwa matar kama da wannan. Sai dai tsantsar san manzan Allah ta tattara ne gurin biyayya gare shi.
Na'am.
Kafin mu yi magana a kansa, waye manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkaninmu nan masallacin nan duk mun sani, mun karanta, mun sake karanta, mun sake karantawa. Mahaifiyarsa Aminatu, mahaifinsa Abdullahi. An haife shi a bayan mahaifinsa ya rasu, kuma mahaifiyarsa yana ɗan da haihuwarsa aka ba da shi reno, yana ɗan shekara 4 ya dawo hannunta, ya shekara 2 a hannunta ya rasu, ya faɗa hannun kakansa Abdulmuttalib. Abdulmuttalib ya rene shi tsawon shekara 2, shi ma ya rasu. Sai ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib ya ci gaba da renansa. A nan ya rene shi, ya rene shi, yana koya mar kasuwanci, yana sansa, yana kula da shi, baya fita sai tare da shi. Idan manzo Allah zai shi kansa Abu Talib baya iya bacci sai manzo Allah yana kusa da shi. Abu Talib ya koya mar kasuwanci, yana tafiya da shi har wata rana ma ya je wani guri da aka ba shi mamaki.
Na'am.
A wata gindin wata bishiya da aka ce ya zauna yana hutawa, har mai gadin gurin ya zo ya fahimci a gurin yake wani bahira, ya ce da shi ka kula da kaza, ka kula da shi, ya ga wasu alamomi a gurinsa. Ya ce to ka kula da shi, akwai Yahuda kar su kashe shi.
Na'am.
To wannan bai sa an ce ƙala ba. To daga ƙarshe dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nubuwa ta zo gare shi.
To wannan hali da yake tare da ɗan uwan mahaifinsa, a nan ya koyi kasuwanci.
Na'am.
Yana zuwa kasuwanci, sai na Khadija ta nemi mu, tana jin labarin sai yawa har sace a nuna mata, a haɗa ta da shi, ina so za ka dinga yi min ciniki, ka yi kaza, ka yi kaza, duka aka yi waɗannan abubuwa. Da ya je ya dawo, ta ga cinikin an yi riba, ta ga gaskiya, ta ga amana, ta ga kaza, sai ta zo take ba da labarin bawan Allah nan kaza kaza kaza. Ƙarshe dai ta bayyana tana son ta aure shi. Aka zo aka gaya masa, aka ce to yaya? Yace idan ita ce ta ce sai a ce.
Na'am, na'am, na'am.
Aka zo aka samu mahaifinsa da yan uwansa da iyayensa, aka zo aka kulla magana. Yana ɗan shekara 25, tana shekara 40. A nan ƙasar mu ta Hausa ba zai iya wannan.
Ta ba shekara 20 kenan.
Ta ba shekara zai kai 15 dai.
15.
Tana shekara 40, yana 25.
Na'am.
Haka ya aure ta.
Haka ne.
Kuma duk 'ya'yan da manzan Allah ya haifa banda Ibrahim Mu'azzam, shine na Mariyatul Qibtiyya, duk ita ta haife su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
So kaga sai ka ga yadda Allah ya gina manzan Allah, da yadda ya ɗabi'ance shi, da yadda ya tarbiyyarsa, da yadda ya koro abubuwa irin nasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah kaɗai ya ba shi kyakkyawar tarbiyya.
Na'am.
Saboda haka babu wani mahaluki a duniya da ya samu ta'ada da ɗabi'a da tarbiyya irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan, mun ji wannan ko.
Na'am.
To na yi magana na ce sai fa kana bin ma'aiki sannan soyayyarka ta tabbata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da yawa a ƙasar nan muna zaƙalƙaliya, muna yin abubuwan da suke ba shi ba ne son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nassin Alƙur'ani ya fito ƙarara, Allah yana cewa ƙul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Na'am.
A cikin nassin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ƙul in kuntum
Tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
yuhibbukum Allah. Shikenan, idan kun kasance kuna son Allah, to Allah ya ce fattabi, ka ce musu fattabi'uni, ku bi ni, in ji manzon Allah, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
To maganan nan buɗaɗɗiya ce.
Na'am.
Ai Allah da kansa yake cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu
Yusalluna 'alan nabi.
ya
Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya keɓanta ba kowa ba, da masu imani ake, don abin kashi biyu ne.
Na'am. Na'am.
Ko Allah ke cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yin salati ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da mala'ikunsa su ne wa manzan Allah salati.
Na'am.
To shine na ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, an shigo cikinmu da waɗanda duk wanda ya yi imani da Allah, to ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, sallu alaihi, ku yi masa salati, wa sallimu, ku masa aminci, ku bashi taslimi, taslima amincewa.
Na'am.
So da haka fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Wannan shine abin da ya karkata. San manzon Allah yana ƙunshi a gurin yi masa biyayya a dukkanin zancensa, yi masa biyayya a aikinsa, yi masa biyayya a abin da aka yi a gabansa bai ce komai ba, yi masa biyayya gurin kowane irin lamari.
Na'am. Na'am.
To idan aka ce za mu yi magana akan ma'aiki alaihi salatu wasalam, yan awoyin da muke yi biyu ba za su isa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu gobe, a ɗan abin da ya sake tasowa kuma sai mu ce wani abu a kai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi salliman taslima. Malam ya addu'a.
Salati kuma ga annabi.
Wani barista, ya aka yi da kes ɗin wannan mutanen nan ne da suka yi rufin yarinyar nan?
A wannan ai tuni sun riga sun shiga hannu.
Sai aka yi yaya da su?
To ai ke kin riga kin sani, tunda dai ina cikin maganar, dole sai an hukunta su, sai an ɗaure su. Tunda na riga na shiga cikin wannan kes, dole dole sai an hukunta su.
Allah sarki, kai jama'a duniyan nan.
Wa alaikum assalam.
Abba, na fito.
To mamana, da magana kenan. Yaya aka yi?
Idan mun daɗi za mu koma school next week. Za mu fara exams, shine ni ce in sanar maka.
To sai aka yaya kuma?
To ina so a taimaka a canza min wayata from 11 Pro to 12 Pro Max.
To an gama. Sai me kuma?
Sai kuma motata da nake so a canja min.
Mota? An ƙi a canza miki mota. Saboda Allah fa barista, yaushe aka siya mata mota har tana tunanin kuma a kuma canza wani motan yanzu? A'a, ba za a canza miki ba.
Wai doctor, me yasa kike damun kanki ne? Kada ki manta ita kaɗai Allah ya ba mu. Idan ba mu wadata ta da abin da Allah ya wadata mu da shi ba muka kula da ita, wane ne zai mata?
Amma duk da haka fa wannan fa kamar bata ta ake yi fa. Yau da gobe fa ya wuce wasa, barista.
Kai, doctor, kina da wuyar sha'ani, dan Allah ki ƙyale yarinyar nan, kin ji ko? Husna, mamana, komai da kika faɗa za a yi miki in Allah ya yarda, kin ji ko?
Gaskiya wallahi bata yarinyar
Shikenan Daddy.
Za ki tafi?
nan ake yi.
Mommy, bye bye.
To take care of yourself, kin ji ko? Ki kula da kanki.
So. So.
Ka san Allah barista, yarinyar nan bai dace a dinga yi mata haka ba fa saboda halin yau da gobe. Eh, bai kamata a dinga sakan mata bakin aljihunsa ka kai hakan nan ba fa.
Ba kar ki damu. Allah ba zai hana mu abin da za mu bata ba, kuma kamar yadda na gaya miki ita ce kaɗai fa 'yar mu guda ɗaya.
Eh.
To idan ba mu nuna mata gata ba, wa za mu nuna wa?
A to tun da zancen haka ne ma fa sai an canza min mota.
Kuma?
Eh.
To shikenan, shi ma an gama.
A'a, ni baka mun bayanin kwantenar ku da aka riƙe ba.
Kike ga jahi datu duk da kika ji an yi shiru da zace ai magana ta lafa. Wallahi na mun riga mun warware har ma ta fito tana kan hanya.
Ai tun da na ji shiru na san akwai magana a ƙasa.
Assalamu alaikum.
A alaikas salam.
Sannun ku da huta mummy.
Sannu my daughter.
Daddy. Sannun ku da huta.
Yawwa.
An fito kenan.
Ina fito.
An fito banga ina za ta je?
Tana da inda ya wuce gidansu ƙawarta Husna ne?
Yar ki ce gidan su yar amana. Ai amini ai shaƙiƙiyar ta ce.
Ai Daddy, muna shirye-shiryen biki ne.
To ba bikin ba in ji dai ana da abin da za a yi sabgar bikin ko kawai dai biki da baki ba wani abu.
A'a Daddy, ba ni da shi, kuma ka gani suka ɗaura nauyin MC. Kuma ta ce Malam Ibrahim Sharukan take son ɗauko, ka san ya iya sosai.
In ji dai an yi musu waƙar bikin.
A'a Momi, ba a yi ba, amma har yanzu dai muna ta tunanin wa ya kamata dai a ce ya yi waƙa.
A'a, to kin gani. Zan ɗauki nauyin waƙa da duk wani ɗawainiya da za a gidan bikin tunda ɗan gidana ne Malam Ibrahim Sharukan gidan biki, sai ki ba su a matsayin gudunmawarki.
Na gode Momi, shi yasa nake son ki.
My daughter.
Ngo.
Na gode Daddy. Na gode.
Sai ki sha mai saboda ba kya fita ba kuɗi a hannunki ba.
To na gode sosai.
Don Allah kar ai wasa ana gama abin nan da Allah kina ganin yamma ta yi ki dawo.
A kiyaye da Allah a kula.
Ki dawo da wuri da Allah.
Sai na dawo.
Eh. Ki kula fa da yan adaidaitan nan saboda su ma sai yan sakarci motar mutum ai kai layi sai su ja miki sai ce na sa masa maki.
A da lafiya. A daidaita kuma. Oh.
Daga Dina.
Yaushe rabanki da gidan nan Husna, gashi har za ku koma makaranta baki zo ba. Anya Husna.
Tuba nake mommy, a yi haƙuri. Na je ziyara dangin mamana ne shi yasa.
Ok, ki ce kin kai kin yi zumunci kenan. Hakan yana da kyau, Allah ya miki albarka. Ya su mamanki kuwa?
Ta ce ma in gaishe ki.
Ba na amsawa don ba na cin miƙe. Ita kanta yaushe rabanta da ta sa waya ta kira ni. Ko na kira ta ba kasafai nake yawan samun ta ba.
To aikin san abinka da aikin likitoci sai addu'a. Ni kaina ban fiye samun wadataccen lokacin ta ba. Shi yasa da aka yi hutu ma na tafi gurin kakata.
Eh, kuma fa kin yi gaskiya, don haka aikin likitoci ya gada.
Ina Sakina take?
Tana can tana kwance tana ɗaki. Je ki same ta.
Daga Dina.
Tashi, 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 tashi.
Daga Dina.
Wallahi basti ke banza ce, hakin ban tsoro.
Wayo Allah.
Wallahi kin ɗau haƙi ne.
Ba komai.
Yaushe kika zo?
Wallahi na zo tun ɗazu, ina falo ne da mami, sai ta ce min kina ciki.
Kin san tun ɗazu nake ta tunanin ki, wallahi da yanzu zan kira ki a waya sai ga kin zo.
Ba wani a baki ne, da daga sani ai da kin kira ni ko?
Wallahi da gaske nake, I'm serious.
To ni dai tsaya, ba wannan ba. Yunwa nake ji, me kika dafa?
A cici. Yanzu ma na ɗaura ko gamawa ban yi ba, yan kin ga tashi ma mu je kira ka ni.
To ai shike.
Daga Dina. Daga Dina. Oh.
La awwal.
Daga Dina.
Ah, Husna. Ya aka?
Daga Dina.
Baby, yaushe ka zo?
Wallahi yanzu shigowa ta da har zan kira ki ma sai na ji ƙara.
Wannan ban zai ci ban gaya maka duk ta zo ta hana ni sukuni.
To ni dai bara abu. Ki kula da baby, ni bara in tafi kicin.
Ban gane ba, bebin ku ke da wa?
Haba ke kuma baby, ko kara babu.
Kai, harkan bebin nan fa ba wata kara.
Gaskiya ne. To ya aka yi?
An sani ba.
Ya haƙuri mana, haba.
A rarrashi ni.
Haba ni ɗin banza na. Ya haƙuri, ya murmushi na gani.
So ya yi karko.
Wannan murmushin ba daga yana.
Auren mu za a yi.
Duniyar masoya.
Eh, na gani.
Gidan mu za mu je.
Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai, haka ake ansan baki? Ba za ka kai ni ciki ba?
Wai dai waya da muke.
Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba da
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta ganni ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce ungogo.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Na haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu. Kan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa ne?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.